Gaya ma Umar Daura.
To, assalamu alaikum masu sauraro, ko na ce masu kallon al'adun dambe na Najeriya gaba ɗaya. To, a wannan lokacin muna tare da Ciyaman Idris Bambarewa, ma'ana mai gidan damben Maraban Nyanya a wannan lokaci. To Malam Ciyaman Idris Bambarewa, a wannan lokaci ina iya ce maka barka da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya.
So wata tambaya ce na zo da ita guda ɗaya, biyu zuwa uku. Wato magana ta farko shine wanda ake cewa gwamna mai girma gwamnan Nasarawa, gwamna A Sule, ya sa damben kuɗi a gidan dambenka da ke Maraban Nyanya.
Gaskiya ne. Dama duk shekara muna zuwa mu gaishe shi, kuma ya je mana albishir akan cewa a sa wannan damben mu matasa saboda a inganta wannan gidan damben, a karrama shi, kuma yana son a yi farin ciki saboda wuri ne wanda ake wasa da dariya, ba saboda a nishaɗantar da mutane. Damben da muka sa shine wato damben da za a yi autan ɗan Bunza garkuwan Cindo. Sannan dambe na biyu kuma damben Bahagon 'yan sanda da shi da Alimbata Isanka, damben ₦150,000. Shi ma garkuwan Cindo da shi da autan ɗan Bunza, damben ₦150,000, damben ₦300,000 kenan. Sannan kuma akwai 'yan dambe da yawa wanda za a yi dambe kamar dambe guda 30 kafin a zo a hura wannan wasa, a ci gaba da wannan wasa. Saboda haka ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki da 'yan kallo su zo su kalli damben goron sallah idan Allah ya kai mu ranar Lahadi a cikin wannan gida da yake nan Karu Local Government, Nasarawa State, ma nan Maraba kenan za a gabatar da wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Shin Malam Idris, wannan dambe da za a fafata ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, shin kamar yadda kake cewa gwamna AA Sule ya sa damben kuɗi, shin ranar Lahadin nan kana ganin gwamna zai turo wakilai ne ko kuma shi da kanshi ma mai girma gwamna yana cikin wannan gida?
Ai su manya ne, ba wai dole ya zo ba, amma akwai wakilai. Ni ma wakilin shi ne. Ni ma wakili ne na gwamnan jihar Nasarawa. Amma game da al'adun gargajiya, harkan dambe, drama, ni ma wakili ne. Ka san kowa kuma da gefen shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka za a yi tururuwa daga Nasarawa, Lafiya, har Kaduna, Abuja, Kaduna, Neja, wanda ina da supporter na wannan gidan dambe daga Minna, Neja kenan, wanda za su zo, wanda kungiyoyi da yawa kamar shi Shaibu Soja ƙungiyar Minna ya yi alkawarin zuwa shi ma kallon wannan wasa. Akwai kuma Mamman Bashar Ɗan Liti ƙungiyar jihar Kano, shi ma ya yi alkawarin zuwa wannan kallon wannan wasa, wanda har zai ba da gudummawan shi a wannan wasa saboda yana daga cikin babban amini na, kuma zan ce mai gidana a game da wannan wasa. Sannan akwai ƙungiyar jihar Katsina, wato Tambuwal kenan, shi ma ya alkawarin zuwa kallon wannan wasa kuma zai ba da shi ma gudummawan shi saboda ci gaban wannan gidan damben. Sannan ina da manya-manyan aminai da kuma abokai, akwai sojoji kuma daga Abacha Barrack zuwa sauransu dai za a zo a gabatar da wannan, za a kalli wannan wasa masha Allah.
To Malam Idris Bambarewa, a wannan lokaci ko me za ka iya cewa game da ƙungiyoyi da suke cikin Najeriya gaba ɗaya na al'adun gargajiya, ko na ce na ɓangaren dambe sport a wannan lokaci?
Kungiyoyi suna ƙoƙari. Duk wani ƙungiyar dambe da yake dambe, baran ma yanzu damina ne. Kungiyoyi suna ƙoƙari. Kuma Hausawa suka ce duk wanda ya gyara harkan shi dole ya ga gyara. Mu alhamdulillahi, gaskiyar magana babu abin da za mu ce sai dai mu ce san barka. Wasanni suna tafiya ɗaya bayan ɗaya cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma za mu yi wasan da ba a taɓa yin irin shi ba in Allah ya so yadda a wannan satin. Saboda muna da 'yan wasa sosai da kudu da arewa da gurmaɗa. Kullum 'yan wasa zuwa suke yi. Kuma za mu yi wasan da ba a taɓa yin irin shi ba masha Allahu a wannan sati.
To shikenan, dama muna jin labarin wasan nan ne musamman da takanas ta Kano ne tattaki, na ce bari zuwan same ka mu hira da kai.
To, sannu da zuwa.
Daga ƙarshe, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ya batun tsaro?
Akwai tsaro. Ai mun Nasarawa dama akwai tsaro, kowa ya sani. Muna da vigilante, wato wanda ake kira hunters kenan. Akwai kuma 'yan sanda, akwai sauransu. Kuma mu ba mu da matsalar tsaro masha Allah.
To daga ƙarshe, wani fata kake ma 'yan kallon da za su shigo gidan nan?
Fata da zan yi wa 'yan kallo, kowa ya zo da manufa mai kyau. Saboda mu matasa ne, duk wani matashi da zai zo kar ka yi tsammanin Ko za ka riƙe ɗan wata wuka a kwankwason ka ko menene, in aka kama ka da ita za a je a buga maka handcuff, a yarfa ka cikin mutane, a je a kulle ka. Kuma kaga mu ba shi muke so ba. Kar mutum ya zo da sauransu, ya zo ya abin nan, ya zo daga baya yana roko, ko sauraron ka ba za mu yi ba, saboda wuri ne na nishaɗi. Ba wuri ne wanda za ka riƙe wuka ba, tunda ba fawa za a yi ba ko kuma yanka wani kaza za a yi ko wani abu ba. Wuri ne na nishaɗi. A zo a yi wasa da dariya, dambe ne za a yi kudu da arewa gurmaɗa. Dama dole a ɓata ma wani gefe rai. Wani gefe za su ji daɗi, wani gefe kuma ransu zai ɓaci. Saboda haka mu kuma duk ɗayan damben da suke Najeriya da kudu da arewa da gurmaɗa duka nawa ne. Ni ba wai ina da wani ɓangaranci ba ne, balantana a ce ni gurmaɗa ne ko kuma a ce ni kudu ne ko kuma a ce ni ba arewa. Ni kowa nawa ne. Kuma ni wannan harkar na ɗauke ta is business. Kuma alhamdulillahi ina samu. Duk wanda ka ji ya ce maka bai samu, wahala yake kaza kaza kaza. A'a, in ka gyara wurinka dole ka samu. Saboda ai su jama'a suna son gyara. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo su yi tururuwa zuwa wurin kallon wannan wasa tun daga misalin ƙarfe 8 za a fara shiga wannan gida, masha Allah. Kuma a shafa mawaƙi yana cikin wannan gida, shi ma ya alƙawarin zuwa wannan wasa da za a yi na goron sallah. Shi ne zai gabatar da waƙa a wannan wuri a ranar idan Allah ya kai mu.
To, mun ji jawabi daga bakin Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya. A idan kana so ka ji mu kai tsaye ko kuma ka gan mu kai tsaye, ka nemi tashar Duniyar Dambe ko kuma damben gidan Ɓamɓarewa, za ka ga mu kai tsaye. To, mun gode.
Sosai, na barku lafiya. Yanzu haka jirgi na daga Ingila taso, zan hau in koma Ingila. Eh, ina jin labarin Ciyaman Idris Ɓamɓarewa. To Allah Kano yana gan shi ido da ido. Na barku lafiya, amma zan dawo ranar Ladi in kalli da guntsumin cashiyar damben da za a gabatar. To Malam Idris, na barka lafiya. To, assalamu alaikum a wannan lokaci, domin an ce waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. Mun ƙara dawowa a wannan lokaci yayin da muka zakula watan ɗan munza tare da ƙungiyar Maraban Nyanya, wato mana Alhaji Idris Ɓamɓarewa a wannan lokaci. To, assalamu alaikum, a wannan lokaci za ka iya bayyana wa duniya sunanka, san waye kai da wa nake tare?
Wasu sun sani, wasu ba sani ba. Ni ne Autan Ɗan Banza, sarki na matasa.
To, kun ji waƙa daga bakin mai shi tafi daɗi, ya ce shi ne Autan Ɗan Munza, sarki mai matasa a wannan lokaci. Shin mun ɗan yi hira tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ya bayyana kan damben da za ku yi na wannan sati na 150,000 wanda gwamnan Nasarawa ya samu koyi esile a wannan lokaci. To, ya kake ganin wannan dambe za a fafata ranar Ladi tsakaninka da Garkuwa?
Eh, wannan dambe ne ɗan abuga za a yi, kai ka sani, ya sani, na sani. Ba na gudun wahala, ba gudun wahala. Ko ba haka ba, a buga wuta ta watsa fili kawai, in zai iya ya shigo, gani gashi ina jiran ka Garkuwa. Ka sani, na sani, Autan Ɗan Banza ne yake magana, ka shigo a minti 2 a cinye ka.
So kun ji magana daga bakin Autan Ɗan Munza a wannan lokaci.
A Autan Ɗan Munza, barka dai. A mun ga dambanka da ka buga da kai da Garkuwar Cindo wannan satin da ya wuce. Amma da alamun cewa Garkuwar Cindo ya fara karaya tun da turmi ɗaya bai ƙara komawa ba. A kuma daga baya na ga Garkuwar Cindo yana ɗaga maka hannu yana cewa wai ya maka kisa biyar. A ina kamshin gaskiya a wannan batun?
A wato kisa ai ba ta abin nan, kisa ba ta kashewa. Shi damba ba wani abu ba ne ba, dan yin kisa ba mu 'yan damba ne, 'yan damba wasu ke tsoron haɗuwa, ni ba na tsoron a buge ni. Saboda na san in ka buge ni gobe, in dai za a yi yau a yi gobe zan rama. Ko ba ka ba, shi yake tsoron a buge shi, ni ba na jin tsoron a buge ni.
Amma da alamun ka canza mai salon dambe, saboda har na ji jawabi a bakin 'yan kallo cewa damben da ka mai wannan damben da ka mai wannan satin, a shi ka shiga garkuwa ya karaya.
Ai shi ne salo kala kala ne, ya taka nashin taka nawa, ya iya wani abu ban iya wani abu ba, na iya wani abu bai iya wani abu ba, shi ma ya sani. Kar ta san karci.
To wato kaman wata magana da na ji 'yan dambe suna cewa sabon shekara, sabon dambe, sabon lale.
Ta ce wannan.
Shine wato wanda wani dan uwan na ya tambaye ka yanzu kenan. Ni ma dai na so yi maka wannan maganan, sai kuma dan uwa na tambaye ka wannan magana.
Wannan shekara
Ba ma wannan satin ba ma. Duk yawanci dambanka da nake gani da garkuwancin da na wannan shekaran ba irin wanda na sani ba ba. Kamar yadda aka ce ya ma kisa biyar, ya ma kisa biyar ko da yayi a baya ne, ba kamar yanzu da ka canja salon dambe ba. Amma yanzu kamar yadda ka canja salon damben ka, ya kake ganin wannan damben za ta kaya wannan satin?
Eh to shine ya sani na sani, ya shigo. Ai ko ranar Lahadin wallahi na so dai ma ƙara damben, na duba na ga baya na. Kaga ya share kafa shi kenan, amma za ta haɗa. Wande wande.
Kun ji magana daga bakin Autan Ɗan Munza, ya ce a ranar Ladin can ma ya so a haɗu da yamma. To amma shi Garkuwa Ya gudu kenan. To za ku haɗu kenan cikin wannan sati idan Allah ya kai mu.
Insha Allah.
To magana ta ƙarshe, a wani lokaci me zaka ce wa masoyanka da suke Najeriya gaba ɗaya?
Masoya na kudu da arewa zuwa Gurmaɗa. Ku yi tururuwa zuwa kallon dambe ranar Lahadi, za a ba ku garkuwar Cindo. Kowa ya zo. Ku zo da ruwa da Allah.
To na bar ku lafiya, saboda haka na ƙara dawo kan ciyaman Idris Ɓamɓarewa.
To, na gode. Na gode.